أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. A darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 30 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi farkon aya ta 31, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa allama Adama wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Aya ta 34 kenan, kuma wannan shine darasinmu na 10 daidai a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى، فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ika, tuna yayin da muka ce da mala'iku. Lafazin iz tana nuna lokaci, kamar yadda idhama tana nuna lokaci, dukkaninsu suna nuna zarf ne na zaman. Sai dai iz ana amfani da ita ga abin da ya wuce, idza ana amfani da ita ga abin da zai zo. Duk inda ka ji idza nan gaba kenan, amma iz an riga an yi kenan. Tuna yayin da muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, isjudu li Adam, ku yi wa Adamu sujada. Kalmar lil mala'ika, kamar yadda muka faɗa a baya, tana nuna dukkanin mala'iku, domin ismul jinsi ce kuma an sa mata alif da lam, da haka ta zama istigraqiyya, ma'ana dukkanin mala'iku Allah ya yi wannan magana zuwa gare su, ya yi wannan umarni zuwa gare su. Babu wani mala'ika da ya yi saura wanda wannan umarni bai shafe shi ba, kuma wanda bai yi wannan sujjada ba. To sannan Allah ya ce isjudu li Adama, ku yi sujada ga Annabi Adam. Wannan sujadar malamai suka ce ita ce sakamako na jarabawar da Allah ya yi wa Annabi Adamu da mala'iku. Adamu ya ci jarabawa, da haka yanzu za a bashi prize, za a bashi kyautar girmamawa. Kamar ɗalibai ne a makaranta a jarabawa, wanda ya samu first class, second class, third class, duk akwai jarabawar da kyautar da ake bashi ta girmamawa. To da haka wannan sujadar kyauta ce ta girmamawa Allah zai yi wa Annabi Adamu saboda ya yi masa jarabawa, ya ci jarabawa, ya kada mala'iku. To sannan malamai suka ce wannan sujadar da Allah ya sa mala'iku su wa Annabi Adamu a cikin Suratul Baqara ita ce alama daga cikin alamomin da malaman ulumul Qur'an suke tantance surori 'yan Madina da kuma surori 'yan Makka. Duk inda kaga kissar Annabi Adamu da Iblis a cikin Qur'ani, to zaka samu a surorin Makka suka zo, kamar cikin Suratul A'raf, Suratul A'raf makkiya ce, kamar cikin Suratu Al-Hijr, Suratul Hijri makkiya ce, kamar cikin Suratu Taha, Suratu Taha makkiya ce, kamar cikin Suratu Zumar, Suratu Zumar makkiya ce. A waje ɗaya ne kaɗai kissar Adamu da Iblis ta zo a sura madaniya, shine a nan cikin Suratul Baqara. Da haka yana daga cikin alamomin da ake bambance sura a Makka ta sauka ko a Madina, kaga kissar Annabi Adamu da Iblis a cikinta. Da ka gani in ba Suratul Baqara ba ce, to ka tabbatar wannan surar makkiya ce. Kamar yadda surorin Makka suna da alamomin da ake gane su da shi, to haka surorin Madina. Wannan ɗaya ne daga ciki. To sannan malamai suka ce wannan ita ce mafi girman girmamawa da Allah subhanahu wata'ala ya taɓa yi wa wani bil'adama, ya ba shi aro ta damarsa, ya yi umarni da a yi masa irin abin da shi kaɗai ake yi wa, domin sujada haƙƙi ce ta Allah.
Ba a yi wa kowa. Duk wanda ya sujada ga wani ya kafirta, in dai ba da izinin Allah ba ne. Shi yasa mutanen Bilkisu, sarauniyar Saba'u, wanda suke wa rana sujada, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai ne. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabili wa hum la yahtadun alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma yusirruna wa ma yukhfuna wa ma yu'linun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi wa rana sujada, kar ku yi wa wata sujada, ga Allah kadai za ku yi sujada inda gaske ku masu bauta ne zuwa gare shi. To amma a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi wa Annabi Adamu sujada. To shi yasa malamai suka yi saɓani, shin irin sujadar da ake wa Allah ɗin aka yi wa Adamu? Wasu malamai suka ce eh, haka ne, domin shine zahirin Alƙur'ani. Domin a ka'idar Ƙur'ani, duk inda Ƙur'ani ya ce sujada, to yana nufin sujada irin tasa. Duk da a Larabci akan ce ya yi masa sujada, ana nufin ya girmama shi, ba wai ya kafa goshi a ƙasa da hannuwa da ƙafafuwa irin yadda ake wa Allah ba. To amma dai shi Ƙur'ani in ya ce sujada, to irin wannan yake nufi, irin sujadar sallah. Da haka malamai suka ce a nan Adamu Allah ya ce ai wa sujada, amma asalin sujadar ta Allah ce, shi Adamun kamar alƙibla ne. An gane ko? Don haka kamar yadda muke wa Ka'aba ne ko muke kallon Ka'aba mai sujada, suka ce ai ba Ka'abar muke wa sujada ba, Allah muke wa, amma ita Ka'abar alƙibla ce. Da haka shi ma Adamu a nan ya zama kamar alƙibla ne ga mala'iku. To dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai wa Adamu sujada, kuma mala'iku ne Allah ya musu wannan umarni da cewa su yi wa Adamu sujada, kuma kamar yadda za mu ji sun bi umarnin Allah. Kuma wannan baya zama hujja na kaiwa wani sujada. Na farko, domin umarnin na mala'iku ne ba na mutane ba ne. Su kuma mala'iku suna da shari'a su, mu ma muna da shari'a mu. Dan an ce mala'iku su yi wa Adamu sujada baya nuna kuma wani ɗan adam ya yi wa wani ɗan adam sujada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. A hadisin Tirmidhi ya ce da zan sa wani a duniya yayi wa wani sujjada, to da mace ce zan sa ta yi wa mijinta sujjada, li izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa. To amma mace ba za ta yi wa miji sujjada ba, ɗa ba zai wa uba sujjada ba, shugaba a mabiyi ba zai wa shugabansa sujjada ba. Sujada haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi Adamu a nan, ya fifita shi, ya sa mala'iku sun masa sujada. Shi yasa yana daga cikin darajojin da Allah ya ba Annabi Adamu wanda bai taɓa ba wani annabi ba, shine wannan dama ta sujada da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mala'iku su yi masa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin kitabut tafsir daga Anas ɗan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar tashin alkiyama ya ji tami'ul mu'minuna yawmal qiyamati, mu'minai duk za su haɗu a ranar tashin alkiyama, fa yaquluna, sai su ce law istashfa'ana ila rabbina, ku zo mu tafi neman ceto a wajen Ubangijinmu. Fa ya'tuna Adama, farkon wanda za a fara zuwa dan ya wuce gaba ya nema wa mutane ceto a wajen Allah shine Annabi Adam. Fa yaquluna, mutane za su ce da Annabi Adamu anta abun nasi, kai ne uban mutane. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Duk wani ɗan adam da ka sani a duniya, Allah ba shi ya halicce shi da kansa ba, umarni ya bayar, ko dai da kun fa yakunu, ko kuma ta hanyar saduwar namiji da mace, Ubangiji ya tura mala'ika, mala'ika ya wakilce shi wajen gudanar da halittar. Amma Adamu ne Allah ya halicce shi da kansa da hannunsa, kamar yadda ya faɗa lokacin da Iblis ya ƙi sujjada ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin, me yasa ka ƙi sujjada ga abin da na halitta da hannuwana? To da haka mutane za su yi wa Adamu kirari da wannan, su ce kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannunsa da kansa, wa asjada laka mala'ikatahu, kuma yasa duk mala'ikunsa suka yi maka sujada. Kaga daraja ta biyu kenan. Wannan darajojin da ake faɗa a nan ba wanda Allah ya taɓa yi wasu a duniya sai Adamu.
Wa allamaka asma'a kulli shay, kuma Allah ya sanar da kai sunayen komai. Fashfa' lana inda rabbi, ka nema mana ceto a wajen Ubangijinka. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya girmama shi girmamawa karo na biyu, ya ce da shi ya shiga aljanna. Shine Ibn Kasir ya ce innahu abaha lahu aljannata yaskunu minha haythu yasha'u wa ya'kulu minha ma sha'a. Allah bayan ya sa shi aljanna ya masa izini ya ci duk abin da yake so a aljanna, ragadan ai hani'an wasi'an tayyiban, ya ci a yalwace, babu kuntatawa, babu iyakancewa. Ibn Kasir ya ce wa rawal Hafiz Abubakar ibn Mardawaihi an Abi Dharr qala, Abubakar ibn Mardawaihi ya rawaito riwaya daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ara'aita Adama nabiyyan, shin kana gani Annabi Adamu annabi ne? Ma'ana ba ni labari. Kala kana, shin ya kasance da matsayi irin na annabta? Kala, sai manzo Allah ce na'am, nabiyyan rasula, ƙwarai Adamu annabi ne kuma manzo ne. Kalimatullahi kallamahu Allah qubulan ko qubbalan, Ubangiji yayi magana da Adamu gaba da gaba, domin annabawan da Allah ya magana da su suna da yawa. Ta Musa ce ta fi fitowa fili, amma Annabi Ibrahim ma Allah ya magana da shi gaba da gaba, Musa ma Allah ya magana da shi gaba da gaba, Adamu ma haka. Shine Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin annaba akwai wanda Allah ya magana da su gaba da gaba. To Adamu yana ciki. Manzo Allah ya ce kallamahu Allah qubbalan, Allah ya kama da shi, ya magana da shi gaba da gaba. Faqala uskun anta wa zawjuka aljanna, ta yadda ya ce da shi zauna kai da matarka a gidan aljanna. To da haka wannan maganar Allah ya faɗa wa Adamu ita ne gaba da gaba, ba wai mala'ika ya turo ya gaya masa ba. Ibn Kasir ya ce wa siyaqul ayati yaqtadi anna Hawwa khuliqat qabla dukhuli Adam aljannata. Idan muka kalli jerin ayoyin yadda labarin ya zo, ya nuna Nana Hawwa'u an halicce ta ne kafin a shigar da Adamu aljanna. Kuma ayoyin sun nuna kenan Adamu a wajen aljanna aka halicce shi, daga baya ne aka ce masa shiga. Domin inda a ciki aka halicce shi to ba za a ce masa kuma shiga ba, don wanda yake ciki baka cewa shiga. Duk wanda kaji an ce shiga ya nuna a waje yake da ba a ciki yake ba. To da haka Adamu a wajen aljanna Allah ya halicce shi, amma daga baya ya ce masa ya shiga aljanna. To kafin ya ce masa ya shiga, bayan ya halicce shi, a tsakankanin wannan lokacin ne aka halicci ita Hawwa'u. To shine ga ruwayar Ibn Kasir ya ce wa qad sarraha bidhalika Muhammad ibn Ishaq haythu qala. Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya bayyana haka cikin ruwaya ta yadda ya ce lamma faragallahu min mu'atabati Iblis, bayan Allah ya gama wa Iblis fada kan cewa me yasa nace kai sujada kaki, a qabala ala Adam, sai kuma Allah ya fuskanci Annabi Adam. Wa qad allamahu al-asma'a kullaha, bayan ya gama sanar da shi sunaye baki ɗaya. Faqala, ya ce da shi ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, kai Adamu ga yawo mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, ila qaulihi innaka antal alimul Hakim, har izuwa faɗin Allah innaka antal alimul Hakim. Qala, ya ce thumma ulqiyatis sinatu ala Adama fima balagana, daga nan sai Allah ya ɗora wa Annabi Adamu bacci kamar yadda labari ya zo mana. Mana bayan an ce Adamu ya gaya wa mala'iku sunayen abubuwa, ya gama gaya musu, sai kuma bacci ya kama shi. Ya ce an ahalil kitabi, wannan labarin mun same shi ne daga wajen Yahudawa, min ahalil taurati, ma'abuta littafin attaura, wa ghairihim min ahalil ilmi, da ma wasunsu daga cikin ma'abuta ilimin tarihi. An Ibn Abbas, ruwaya ta zo da hakan daga Ibn Abbas wa ghairihi, da ma waninsa. Thumma ukhidha ko akhadha dil'an min adla'ihi, sai kuma Allah madaukakin sarki lokacin Adamu yana cikin bacci sai ciri ƙashin haƙarƙari daga cikin ƙasusuwan haƙarƙarin Adamu, sai Allah ya ɓalli guda ɗaya. A madadin ya bar masa wajen haka sai cike masa shi da nama. Adamu ba tare da ya ji ba, ba tare da ya sani ba. Min shiqqihi al-aysar, ta ɓangaren haƙarƙarinsa na hagu. Wa al'ama bi makanihi lahaman, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya cike masa gurbin wajen da ya zari ƙashin da nama. Wa Adamu na'imun, a lokacin Adamu duk yana bacci, lam yahab min naumihi, bai farka ba daga baccin nasa, hatta khalaqa Allahu min dil'ihi tilka zawjatahu Hawwa, har sai da Allah ya gama halittar na Hawwa, duk Adamu yana bacci, kuma daga jikinsa aka ciri sinadarin halittar tata. Fasawwa hamra'a, Ubangiji ya daidaita halittar ta cikakkiyar mace, liyaskuna ilaiha, dan Adamu ya samu nutsuwa da ita. Falamma kushifa an hussina ko kashafa an hussina, Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yanke wa Adamu ko ya datse wa Adamu wannan gyangyaɗi ko bacci da yake ciki, wa habba min naumihi, ya farka, ra'aha ila janbihi, sai Adamu ya ga Hawwa'u a zaune a gefen jikinsa. Faqala, sai ce, fi ma yas'umuna wallahu a'lam, cikin abin da ahlul kitabu suka faɗa, Allah shi ya bar wa kansa sani. Sai ce lahami wa dami wa zaujati, jini na, nama na, kuma matata. Ma'ana wannan ita ce kalmar da Annabi Adamu ya fara fuskantar na Hawwa'u da ita. Ma'ana Allah ya kimsa masa wannan, tunda abin ya faru ne yana bacci, bai san cewa daga jikinsa aka cire ta ba, bai san cewa jininsa bace, bai san cewa naman jikinsa bace, kuma bai san matarsa bace, amma dai sai Allah ya kimsa masa haka sai ya faɗa. Fasakana ilaiha, daga nan Adamu ya samu nutsuwa tare da Nana Hawwa'u, suka ci gaba da rayuwa irin ta miji da mata. Falamma zawwajahu Allah, bayan Allah ya aura masa ita, wa ja'ala lahu sakanan, kuma ya sanya ta ta zamo mai natsuwa a tattare da shi, min nafsihi, a zuciyarsa, qala lahu qubalan ko qubbalan, sai Allah ya sake gaya masa gaba da gaba, ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, Adamu shiga kai da matarka ku zauna a aljanna, wa kula minha haythu shi'tuma ragada, ku ci duk abin da kuke so a aljanna kai da ita, mun halatta muku. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, amma kar ku kusanci waccan bishiya, in kun yi haka za ku zamo cikin azzalumai. Ibn Kasir ya ce wa qad iktulifa fi hadhihi shajara ma hiya, malaman tafsiri sun yi saɓani wannan bishiyar da Allah ya ce Annabi Adamu kai ya ci, wai wace bishiya ce? Faqila, wasu suka ce alkaramu, inibi ce. Waƙila, waɗansu suka ce alhindatu, alkama ce. Waƙila, waɗansu malaman suka ce annakhalatu, dabiniya ce. Waƙila, waɗansu malaman suka ce attina, ɓaure ne. Waƙila, waɗansu malaman suka ce shajaratun man akala minha ahadatha, wata bishiya ce duk wanda ya ci ta to cikinsa zai sake, ko dai ya bawali ko ya bayan gida. Ita kuma a aljanna ba a bawali ba a bayan gida. Da haka suka ce wai hikimar da yasa Allah ya ce masa karkaci wannan bishiyar, kowace ka ci amma karkaci wannan, saboda idan ka ci wannan to zaka buƙaci yin fitsari, zaka buƙaci yin tsuguno, to kuma aljanna ba a tanadin wannan ba, a aljanna ba a wannan. To wannan wata magana ce daban. Ala ayyati halin, kamar yadda za mu ji, ba a dai san wace bishiya ba ce ba, illa iyaka kawai abin da Allah ya ishara da ita, Iblis ya ruɗe su da cewa su ci bishiyar saboda bishiyar in an ci ta dawwama ake. Shi yasa cikin ruwayoyin malamai dangane da wace bishiya ce, suka ce wai wata bishiya ce mala'iku suke ci, duk wanda ya ci ta baya mutuwa. Shine Adamu a cikin Iblis a cikin suratu Taha ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, kana so in nuna maka bishiyar da in an ci za a dawwama, za a yi ta mulki, tenuwar ba za ta kare ba. To duk ɗan adam kuma yana son wannan. Da haka sai Adamu ya ruɗu da wannan sai ya je ya ci. To amma dai babu wani dalili da ya nuna cewa mala'iku suna ci. Hasali ma abin da ya tabbata a nasi shine mala'iku ba sa cin abinci. To da aka ballantana ka ce suna da wani abinci na musamman nasu da ake ci ko kaza ko kaza. Kuma in ya tabbata cewa abin da Iblis ya faɗa in an ci dawwama ake ba a mutuwa, to ai Adamun ya ci kuma amma ya mutu, haka kenan ƙarya ne. Da haka dai ita wannan bishiya Ubangiji bai faɗi wace bishiya ba ce ba. Malamai suka ce saboda ka san wace bishiya ce bai da amfani, ƙara maka komai na ilimi ba, rashin saninta kuma ba zai sa a kira ka da suna jahili ba. Ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa a Ƙur'ani, sai Allah ya ki faɗarsu saboda faɗarsu ba ta da fa'ida. Inda faɗarsu tana da fa'ida to Allah zai faɗa. Kamar sunan karen Ashabul Kahfi, za ga wasu suna ta canke-canke sunansa kaza, sunansa ko ma menene, sunansa kare. Kuma da sunan yana da amfani Allah zai gaya mana. Garin su ɗan Ashabul Kahfin a wani gari aka yi su, Allah bai faɗa ba, kuma ya san garin su. Da sanin garin yana da amfani Allah zai gaya mana. To ire-iren waɗannan abubuwa malamai suka ce bai kamata ma a ɓata lokaci wajen neman sanin su ba, domin inda sanin yana da amfani Allah zai faɗa. To amma za ka ga waɗansu sun zo suna tatta da jijiyar wuya akan wannan. Wani za ka ga yana jinjinawa, ai wane ya ce kaza ne ma na Ashabul Kahfi, ko kaza ne ma bishiyar da Adamu ya ce. Bai da wani amfani sanin waɗannan abubuwa, domin babu wata ibada da za ka yi don ka san su. To kuma shi Allah yakan sanar da mu ne abin da saninsa zai amfane mu, rashin saninsa zai cutar da mu. Za mu amfana ta hanyar yin wata ibada, ko za mu amfana ta hanyar gujewa wani sabo ta sanin wannan abu. To shine Ibn Kasir ya ci gaba da cewa qala al-imam Abu Ja'far Ibn Jarir rahimahullah. Ibn Jarir Abu Ja'far shaykhul mufassirin, Allah ya ji kansa darhama, ya ce was-sawabu fi dhalika, Zance mafi inganci na daidai game da haka, ayyuqala, shine a ce inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka, naha Adama wa zawjatahu an akali shajaratin bi'ainiha. Allah dai ya hana Adamu da Nana Hawwa'u matarsa su ci wata bishiya sananniya, min ashjaril janna, daga cikin bishiyoyin aljanna, duna sa'iri ashjariha, koma bayan sauran bishiyoyi wanda su duk an halatta su ci. Amma fa akala min ha, da Adamun da Hawwa'u duk sai suka saba wa Allah sai suka ci. Wala ilma indana bi ayyi shajaratin kanat ala ta'yin. Ibn Jarir ya ce mu dai kan ba mu san wace bishiya bace keke da keke, li'anna Allah lam yada li ibadihi dalilan ala dhalika fil Qur'ani wala min as-sunnati sahiha, domin Allah bai faɗi wani dalili a Qur'ani ko hadisi ingantacce ba dangane da ita wannan bishiya. Wa qad qila, sai ya ci gaba da kawo maganganun malamai, an ce kaza ce, an ce kaza ce, an ce kaza ce. Da haka a ƙarshe sai Ibn Kasir ya ce wa zalika ilmun, wannan ilimin idza ulima, ko an san shi, lam yanfa al'alima bihi indahu ilmuhu, masaninsa ilimin saninsa ba zai amfana da shi komai ba. Wa in jahilahu jahilun, kuma in wani ma bai sani ba, lam yadurruhu, rashin sanin ba zai cutar da shi ba, lam yadurruhu jahluhu bihi, wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Yace wa kadhalika rajjaha al-imam ar-Razi fi tafsirihi wa ghayrihi wa huwa sawab. Wannan ita ce maganar da Fakhruddin ar-Razi a cikin tafsirinsa at-Tafsirul Kabir ya ce wannan ita ce magana ta gaskiya, cewa akwai dai bishiyar, Adamu ya santa, Allah ya santa, amma mu Allah bai so mu sani ba. Da haka Allah subhanahu wataala ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. To a nan Ubangiji yayi amfani da wani salo na kore abu ko na hana abu wanda malaman usulul fiqh sukan gina hukunci a kansa, shine annahyu anit taqarrub ko anil qurban, hana ka ka kusanci abu, ba wai a hana ka ma ka aikata shi ba. Wanda suka ce annahyu anil qurbani aw kadu min nahyi anil fi'l, a ce da kai kar ka kusanci abu yafi a ce kar ka aikata shi. Shi yasa laifi in ya gawurta to Allah ba ca yake kar a yi shi ba, sai dai ce kar ku kusance shi. Kaga kamar cin dukiyar maraya, sai ce wala taqrabu malal yatim, kar ma ku kusance ta. Zina, wala taqrabu zina, an gane ko? To a nan ma ya ce da Adam wala taqraba hadhihi shajara. Akwai bambanci da wala taqraba da wala ta'kula. Wala taqraba aukadu min wala ta'kula, kar ma ka kusance shi yafi a ce kar ka aikata shi. Shine abin da Bahaushe yake cewa maganin kar a yi kar a soma, ko kusa da wajen ma kar ka yi. To sannan malamai suka ce duk aikin da kaga Allah ya ce kar a kusance shi, to aikin yana da waɗansu abubuwa da ake fara yi ne a matsayin sharar fage kan a kai ga yinsa. Yanzu kaga dukiyar maraya da aka ce kar ka ci, za ka iya yin wani abun ba ci ba, to wani abun da bai kai cin ba ma kar ka yi, ballantana a kai ga cin. Zina da aka ce kar ka kusance ta, za ka iya yin wasu abubuwa kafin zina, to su ɗin ma kar ka fara yi, ballantana a kai ga zina. Domin zina malamai suka ce tana da matakai guda shida, sai sun tabbata sannan zina take faruwa. Nazaratun fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Duk mutumin da ya zina da mace kan ya zina da ita sai da ya kalle ta, kallon matakin farko kenan. To sannan fabtisamatun yayi mata dariya, ita ma ta yi masa. Fa salamun sannan aka gaisa, hi hi. Fa kalamun sannan hira ta ratsa. Fa mau'idun sannan aka yi alkawari, fa liqa'un sannan aka haɗu, to sannan kuma zina ta faru. To duk waɗannan shidan kan ma akai ga ita uwa uba zinan, Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ma ku kusance su. Kar ka kalli mace kallon da shari'a bata yadda da shi ba, kallon da zai iya bayuwa zuwa ga kai zina da ita. Kar ka gaisa da mace gaisuwar da za ta buɗe ƙofar da za ku tattauna tattaunawar da har zina za ta wakana. Kar ka yi alkawarin haɗuwa da ita, haɗuwar da za ta iya zamowa sanadi na aukuwar fasadi na zina tsakanin kai da ita da sauransu. Da haka Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kalmar fatakuna min adh-dhalimin sai ku zamo cikin azzalimai. Az-zulmu a nan ana nufin az-zulmul asghar, ƙaramin zalunci. Kamar yadda muka sani zulmu iri biyu ne, akwai zulmul akbar, akwai kuma az-zulmu al-asghar. Inna shirka la zulmun azim wal kafiruna hum zalimun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm. Wannan duk babban zalunci ake nufi. Amma ƙaramin zalunci shine zaluncin da bai kai mutum ya fita daga musulunci ba, bai kai mutum ya kafirta ba, bai kai shirka ba. To duk wani laifi da yake ƙasa da wannan shi kuma shi ake kira da ƙaramin zalunci. To shi Allah yake nufi a nan fatakuna min adh-dhalimin.
Domin idan ka fassara a nan da babban zalunci, ka ce kar ku kusanci bishiya sai ku zama banyan azzalumai, ma'ana kun kafirta, to dole sai ka nemo dalilin da ya nuna kuma maimaita shigar Adamu musulunci karo na biyu. To amma da yake ƙaramin zalunci ne wanda ba babban zalunci ba, da haka daman Adamu bai fita daga musulunci ba, ballantana a yi magana sake shigarsa. Sai Allah ya ce:
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah ya ce fa azallahuma ash-shaytanu anha, sai Adamu ya kautar da su anha daga ita. Ita wa? Lafazin fa azallahuma daga azalla ne yuzillu, shine masdarinsa al-izlalu, zamewa. An gane ko? Fatadhilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu su'a bima sadattum an sabilillah. Kaga al-izlal, fatadhil shine zamewa. Da haka Allah ya ce fa azallahum ash-shaytanu anha, sai shaytan ya zamar da su. Ana nufin ya zamar da Adamu da matarsa Hawwa'u. Akwai kira'ar Asim ibn Bahdala, Asim ibn Abin Najud al-Kufi, fa azalahum ash-shaytanu anha. To wannan kuma daga azala ne, bi ma'ana amala, ya karkatar. Daga nan aka samo sunan ƙungiyar Izala, kawarwa, karkatarwa, izalatul biɗa wa iqamatus sunna, kawar da biɗa da kuma tsayar da sunna. To da haka dukkanin kira'o'in guda biyu sun tabbata, fa azalla ko fa azala, shedan ya zamar da su kuma ya kau da su. Kamar da asali suna kan hanya miƙaƙƙiya, sai ya kau da su. Miƙaƙƙiyar hanya shine biyayya ga Allah kamar yadda ya ce. Zamewar, kaucewar shine saba wa Allah madaukakin sarki bisa ga umarnin da ya musu na cewa su miƙe, su yi kaza, su yi kaza, kar su daina. To da haka wannan shine ma'anar fa azalla ko fa azalahu shaytan. To sannan malamai suka ce fa azallahu shaytanu anha, damirin haɗin yana komawa zuwa ga waye? Wasu suka ce yana komawa zuwa ga aljanna. Fa azallahu shaytanu anha ay anil janna, sai shaytan ya zamar da Adamu daga aljanna, ya sa yayi laifin da dole ya fita daga cikinta. Domin ita aljanna, kamar yadda Allah ya faɗa, ka'idarta ba a sabo a cikinta. Matukar kana so ka fita daga aljanna, to ka saba wa Allah, ko mun kankanta sabo za ka fita. Gida ne wanda kawai biyayya ake, babu sabo. Shi yasa dan Allah ya bab yan aljanna su shiga su huta, su zauna, su dawwama a ciki, suna shiga zai ɗauke musu kowace doka. Yanzu duk abin da kuka ga dama ku yi, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuke so ku je ku yi. Domin in dai za a bar yi na yi bari na bari har yanzu akan ɗan aljanna, to da ya saba doka ko ɗaya fita zai yi. Ita aljanna ba a excuse, kana yin laifi sau ɗaya shikenan magana ta ƙare. To da haka Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shedan ya zuga shi ya saba wa Allah, yana saba wa Allah sai aka ce to fita daga aljanna. Ita gida ne wanda in ana zaune a cikinsa ba a sabo, sai dai abu umarni. Waɗansu malaman suka ce a kalmar anha lamirin yana koma ne zuwa ga aqrabil mazkuri, shine ash-shajara. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha haythu shi'tum ragadan. An gane ko? Wala taqraba hadhihi shajara. To da haka ash-shajara ita ce ƙarshen abin da aka ambata, sai aka ce fa azallahuma ash-shaytanu anha, sai shaytan ya kauda su daga ita, mana ita bishiyar, ya mantar da su umarnin da Allah ya musu na cewa kar su ci, ya zuga su, ya ƙawata musu ita, ya yi musu roman baka, ya ce ita ce shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, bishiyar dawama ce, kuma duk wanda ya ci ta zai ta mulki, mulkinsa ba zai taɓa ƙarewa ba kuma ba zai tsufa ba. To ko mu ɗauka dai fa azallahu mashaytanu anha ana nufin shajara, ko anha ko ana nufin aljanna, duk yayi. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi ma ai anil mazkuri, sai shaiɗan ya kautar da su gaburan aljanna da kuma batun bishiya, domin duka biyun ai an ambace shi a baya a aya. Saboda a ka'idar larabci akan ambaci abubuwa da yawa sai kuma a jefe su da lamiri guda ɗaya. To a nan sai ka kaddara ai al-mazkur, Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu a madadin ahaqqu an yurduhu ma. Da ka yurduhu a nan bi ma'ana al-mazkur, ya shafi dukkan abin da aka ambata a baya.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Shaytan ya fitar da su daga abin da suka kasance a ciki, shine na aljanna da ni'ima da jin daɗi da hutawa. Ubangiji ya ce wa kulna, sai muka ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, to ku sauka shashin ku da shashi kun zama abokan gaba. Kalmar ihbitu umarni ne na jam'i. Wasu malaman suka ce a nan Iblis yana ciki, Adamu yana ciki, Hawwa'u tana ciki. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, ai daman shi Iblis asali baya cikin aljanna, babu wani dalilin da ya nuna Iblis yana aljanna. Da ka ihbitu Adamu da Hawwa'u kawai ake nufi. Domin a ka'idar Larabci mutum biyu kana iya ba su lamirin jam'i, ka gane ko? Sai ka ce ihbitu. Shi yasa a wasu ayoyin dan Allah ya nuna su biyu ne, qul nahbita, sai muka ce ku biyun ku sauka. Da ka ihbitu nan fassararsa shine ihbita, su biyun ake nufi. To amma an ba su lamirin jam'i ne saboda jam'i a Larabci yana farawa ne daga biyu, isnani fama fauka jama'a. Ibn Kasir ya ce wa yasihu ay yakuna a'idan ala aqrabil madhkuri wa huwa ash-shajara, a baya kenan. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa zal qul ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Kalmar ihbitu bi ma'ana inzilu, domin alhubutu ma'anarsa shine an-nuzul. Ihbitu misran bi ma'ana inzilu misran. Yace wa rawa Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya rawaito an Ubay ibn Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah mai girma da ɗaukaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah khalaqa Adama rajulan tawilan, Ubangiji ya halicci Adamu mutum ne mai tsawon halitta, kathira sha'ari ra'asi, mai yawan gashin kai, ka annahu nakhlatun sahuq, Adamu tsawonsa ya kai na bishiya ta dabiniya, ma'ana miƙaƙƙe ne sosai, giant, babu wata lankwasa ko tankwara a jikinsa. Matarsa Hawwa'u kuma ya gaya musu abin da daman ya riga ya gaya musu shi, dan ya sake kafa musu hujja kuma dan ya sake nuna musu kiyayyar da ke tsakaninsu da su da shaitan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka ƙasa da ku da shaidanu kun zama makiyan juna, da ku da Iblis kun zama abokan gaban juna. Shine Allah madaukakin sarki ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. A wata ayar Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ubangiji ya ce wa lakum fil ardi mustaqarrun, kuma lallai mun tanadar muku wajen zama a ƙasa, wa mata'un, da jin daɗi, ila hinin, na wani ɗan lokaci. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi daman inda Adamu zai zauna a ƙasa da shi da zuri'arsa, kuma zama ne shi ma na ɗan wani lokaci kafin ajalin kowa ya yi, kuma kafin lokacin tashin alkiyama ya yi gaba ɗaya. To a ƙarƙashin wannan ayoyi malamai sun fitar da abubuwa da yawa na fikihu. Na farko dai, Adamu shi ne farkon ɗan Adam, kamar yadda muka sani shi ne ɗan adam ɗin farko. Duk wani ɗan adam da ka sani daga Adamu ya samo asali, domin ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce kullukum min Adam, dukkaninku daga Adam ne. To abin tambaya shine, shi ma Iblisu shine asalin aljanu? Waɗansu malamai sun ce haka, waɗansu malamai suka ce babu dalilin da yake nuna shi shine asalin aljanu kamar yadda Adamu yake asalin ƴan adam. Suka ce domin shi Ƙur'ani abin da ya ce shi dai yana daga cikin aljanu, illa Iblisa kana minal jinni, bai ce ba kana abal jinni ko kana aslal jinni, a sai ce kana minal jinni. To sannan Adamu ‘ya'yansa su ne duk ‘yan adam ɗin duniya, domin shi ne Abul bashari al'awwal, uban duk ‘yan adam ɗin duniya baki ɗaya. To shin shi ma Iblis shi ne uban aljanu duka? An tambayi Imamu Sha'abi, shin wai yadda Adamu yake uban mutane, shin shi ma Iblis haka yake uban aljanu? Sai ce za ka irsun lam ashhaduhu, ya ce wannan bikin ni ban san lokacin da aka yi shi ba. Ma'ana dai kamar yana yin tawakkufi a kai, shi bai yadda ba kenan. To amma Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni a cikin littafin Safwatut Tafasir, bayan ya kawo wannan magana ta Sha'abi, sai ce tabbas kuwa abin da Sha'abi ya guje wa na cewa Iblis shine yana da 'ya'ya kamar yadda Adam yake da 'ya'ya, ya ce ƙwarai akwai shi a Qur'ani, domin Ubangiji ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu, za ku riƙe shi da zuri'arsa.
Ya ce to kuma ba yadda za a ce shi Allah ya tabbatarwa da zuri'a ta aljanu a nan, sannan kuma ba yadda za a yi mutum ya samu zuri'a bayi da mata. Adamu yana da mata Hawwa'u, Iblis yana da tasa matar, sai dai ba a faɗa mana ita ba. Adamu yana da ‘ya'ya, ‘ya'yansa su ne ‘yan Adam, Iblis yana da ‘ya'ya, su ne aljanu zuri'arsa. To da haka waɗannan abubuwan malamai sun kalace su ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yadda ya halicci Annabi Adamu. Ya halicce shi da turɓaya, sannan ya sa mala'iku sun masa sujada kaza kaza. Duk da a nan kamar yadda na gaya mana maganar bata zo ba, amma dai za ta zo. Domin kissoshin Annabi Adamu idan suka maimaitu, to za mu ji abubuwa daban-daban na fa'idoji na ilimi waɗanda a nan ba a ambace su ba. Kamar a farko wacce za ta biyo bayan wannan ita ce ta suratul A'raf. Ubangiji ya ce wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sai da Allah ya fara maganar halitta Annabi Adamu. Amma a wasu wajaje kuma sai ya faɗi sinadarin halittar. Nan ya faɗi halittar, bai faɗi sinadarin ba. A wasu wajajen ya ce inni khaliqun basharan min tin, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, da ire-irensu. To Adamu dai kamar yadda muka ji shi daga turbaya aka halicce shi, to shi kuma Iblis fa daga wuta. Shi ma a nan ba a faɗa ba, amma a wasu wajaje za a faɗa. Ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Shi Iblis daga wuta aka halicce shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin na Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, mala'iku da haske aka halicce su. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, su kuma aljanu ko Iblis ubansu an halicce shi ne daga tartsatsin wuta. Ba ita wutar ba, tartsatsinta. Idan wuta tana ci zaka ga wani abu yana tsinkewa yana fita, to wannan shine abin da aka halicci Iblis da shi. Kamar yadda Allah ya ce wal janna khalaqahu min qablu khalaqahu min narin samum. Shi aljan ko Iblis mun halicce shi ne daga wuta mai kuna. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. To sannan sai Nana Aisha ta ce manzo Allah ya ce wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, shi kuma Adamu an halicce shi daga abubuwan da Qur'ani yayi ta gaya muku. A nan a ce min din, a wani waje a ce min turab, a wani waje a ce min salsalin kal fakhar, a wani waje a ce min dinin lazib, a wani waje a ce min hama'in masnun, da ire-irensu. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan ne. Malamai suka ce duk saƙon da za mu fita da shi a ƙarshe a nan shine karramawar da Allah ya wa Annabi Adamu, wanda wannan karramawar ta shafi 'ya'yansa. Duk wata ɗaukaka ta ɗan adam ta sanadiyar nan aka samo ta, nan shine tushenta, nan shine asalinta. To abin da za mu lura da shi, da Allah yake so ya girmama Adamu, da me ya girmama shi? Da ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Da haka ɗaukakar ɗan adam tana cikin ilimi. Kar ka yadda a barka a baya akan maganar ilimi. Duk al'ummar da kaga ta ci gaba a duniya, ilimi ne ya kai ta. Duk al'ummar da kaga tana baya tana shan wahalar rayuwa, jahilci ne illarta. Duk inda kaga ana tashin hankali, zaman lafiya ya gagara, jahilci ne. Duk inda kaga an samu fahimtar juna da walwala da zaman lafiya da haɓakar arziki, ilimi ne. Da haka Allah ya nuna mana wannan a kissar Adamu, kuma ya nuna mana wannan a aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin wahayin farko shi ma da aka fara masa iqra, yi karatu. Saboda ɗaukakar ɗan adam a da da a yau da gobe duk tana cikin ilimi. Shi yasa Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. To sannan ɗan adam idan yayi ilimi, malamai suka ce darajarsa, yayi ilimi yayi aiki da ilimi, to darajarsa tana fin ta mala'ika. Domin wannan shine abin da ya faru da Adamu, yayi ilimi yayi aiki da ilimin, sai aka sa mala'iku su zama ƙasa da shi. Shi yasa malamai suka yi abin da ake kira da suna muwazana, gwaji. Wai shin mutum ya fi mala'ika ko mala'ika ya fi mutum? To sai wasu malaman suka ce idan mutum ya zama nagari, yayi ilimi yayi aiki da ilimi, to ya fi mala'ika. Sannan mutumin nan in a cikin mutane annabi ne, to ya fi manyan mala'iku. Amma idan ba annabi ba ne, to ka fi ƙananan mala'iku amma baka kai manyansu ba. To kaga wannan yake nuna mana dai daraja irin ta ɗan adam, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To wannan da abubuwa da yawa da malamai suka kalata a cikin ayoyin, waɗanda ƙwarai suna da alaƙa da mu, domin a kanmu ake magana, abubuwa ne wanda in mun mai da hankali za su amfane mu a rayuwarmu ƙwarai da gaske. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta.
Saboda lokaci za mu tsaya a haka, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.